الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك نقطع على كفر من قال بقدم العالم أو بقائه.
Hakanan Alƙali Iyad ya ce muna yin yanke da kafircin duk mutumin da ya faɗi ƙidamul alam. Alam shine fa duniyan nan da sauran duniyoyin Ubangiji da dukkanin nau'i nau'i na halittun Ubangiji da ya ajiye a sammai ko a ƙasai. Wannan alam kenan. Sai aka dunkule su aka ce su ne alamuna. Isa Fatiha ta buɗe da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talika alamina. Wannan al'awalim da Allah ne isu masu tarin yawa, masu tarin yawa waɗanda ƙidaya sama ba zai yiwu ba, sai Allah ne ya san yawansu. Ka duba girman duniyar mu malam, a ce yanzu akwai tauraron da ya ninka duniyar nan sau miliyan 10 a sama yana nan, halittu kala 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 mala ka suna don ya nuna matin da ya ce shine alwasi'u, ba iyaka, abun ya fi ƙarfin ɗan adam. To shi kenan, yanzu wannan alam ɗin da muke cikinta muke raye, to akwai waɗanda daga cikin masu falsafa suna cewa wannan duniyar har abadal abidina ba ta da farko. Wannan ƙasar, wannan alam ɗin ba zai ƙare ba. Dama can babu lokacin da babu wannan ƙasar, idan mu kenan. A ƙarya suke yi kuwa, akwai sanda ba a yi ta ba. Sai da Allah ya nufa a cikin ikonsa sai ya halicci ƙasa. Isa ayoyin jiya da aka karanta, amman ja'al al-ardha qararan, kuma ya ce ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, yadda duk ya ga dama haka yake da ita. To baka ganin irin canje-canjen da yake samun ƙasan ma? Yanzu ka duba kwanakin baya abin da ya samu ƙasar Turkiya malam, aka rasa ina ce makama, domin gaba ɗaya ƙasar rushewa take yi, girgizar ƙasa ake mai tashin hankali. In ya ga dama ya ɓallo kogi shigo cikin mutane, ya share gari gari, ya share ƙasa ƙasa. Wannan duk ayoyin Allah ne. To wannan babu ƙidan ga wannan ƙasar, da can babu ita wallahi. Au baqa'ihi, ko kuma su ce da can babu ita, tunda aka samar da ita ya za a yi da wannan ƙasar, tana ina za a mai da ita? To ya za a yi? Saboda haka wannan ƙasa har abadal abidina ba za ta ƙare ba wannan ƙasar. Shi ko Ubangiji sai da wujud ya zo da bayani. Ya zo da bayanin cewa akwai ran da za a naɗe ƙasar nan. Za a naɗe ƙasa gaba ɗaya, za a canja ƙasar. Yau matubaddalu al-ardu ghayra al-ard wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ya kai da baka san yadda aka yi ba, kurin leƙowa kai ka ganka a duniya. A leƙowan ma sai da ka samu lokutan gafala da yawa, baka san zamanin zamanka cikin mahaifa ba, baka san zamanin fitowarka duniya ba, baka san ranar sunanka ba, baka san sanda kana koyan zama ba, baka san ya sai da aka yi wajen shekara 10 ma sai ka leƙo ka ce a to ni ne yanzu. Sai ka fara ganinka, ka fara tunano wani abu, aka fara a nuna ma wannan, a ce ƙofa ce, a ce wannan. Daga wannan raunin fa ka fara fa, shine za ka zo kai wa Allah kangara, ka ce wai kai ga yadda abu ya kasance. Tsayawa za ka yi mai faɗa i gaya ma, shi ne shugaba. Sai ka tsaya wanda yake jagora, wanda yake shine wasuɗa tsakanin Allah da bayi, sai ima bayani.
Sallallahu alaihi wasallam. To sai ya gaya ma ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sallallahu alaihi wasallam. To babu qidamul alam, babu baqaul alam, karewa za a yi malam, tafiya za a yi. Eh, sai an kare. Wallazi yabda'ul khalqa, haka ya ce, summa yu'iduhu, zai tafi ya fara halitta kuma zai tafi da ita. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da mu. Duk shi ya zo mana da wannan bayani ya cire mu daga duhu. Yanzu su mulhidai suna nan suna kangararsu cewa ba wata magana malam, kurin in ka mutu ba tashin alkiyama. Dama su babban bala'in su da kafiran jiya da na yau, abin da yake damun su, kwakwalwarsu ta hautsi ne, shine wai ya za a yi idan an mutu za a tashi. To ya aka yi sanda ba kai aka yi ka kuma? Bayan ka mutu ne kuma a tashi ka zai wahala? Sai su ce to ai ka rididdige ka, to sanda baka rididdige din ba ma ba kai ba dugon kama a duniya aka yi ka. Me yasa dan adam ba zai wannan tunanin ba? Isa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa da yawa mutane suna kaucewa tafarkin Allah, kuma shaidan yana zaman musu da kafafuwa. Eh, za a tashi alkiyama.
أو شك في ذلك.
Ko kuma yake kokwanto, to shine rigimar fa, shine ke kokwanto akan za ta tashi kiyama ko ba za ta tashi kiyama ba. Shine matsala kuma take samun hatta ƴan uwa musulmi, tana samun su wannan matsalar. Domin in ba kokwanton kiyama kake ba, ya za ka cuci wani? Ya za ka zalunci wani? Ya za ka ɓata wa wani? Ya za ka je ka keta alfarma Allah da annabi? Ya za a ɗora maka jagoranci da shugabanci ka yadda ka ga dama, inda kana da yaƙinin za a tsaye da kai ranar alƙiyama ka tsaya gaban Allah, ai ba za ka yi haka ba, ba ka yi haka ba.
على مذهب بعض الفلاسفة والدهرية.
A bisa matafiyar shashin 'yan falsafa, eh, 'yan falsafa su ma a yanzu akwai su na nan sun ce ba san maganar wai akwai wani mudabbirul umuri, babu shi, ba Allah. Ƙarya ko suke yi, akwai Allah, akwai Allah. Ka kalli rayuwa kurun, in dai kana da basira ka san akwai wanda yake riƙe da ragamarta, ka san akwai wanda yake riƙe da ragamarta, ka san akwai mudabbirul umur, akwai mai shishirya al'amura yadda al'amura za su kasance. To ‘yan dahariya su ma suna nan, su ma ba Allah a gurinsu, ƙarya suke yi, akwai Allah. Ba komai ma ƙararre ne, kulli shay'in halikun illa wajhahu, sai Allah ne ma kurum. Ka ce ba Allah kuma ka ce da wani, wannan ne babu Allah akwai shi. Ƙwarai. To.
أو قال بتناسخ الأرواح وانتقالها أبد الآباد في الأشخاص.
Ko kuma ya tafi akan aƙidar tanasukul arwahi da kuma ciratuwar rawuka har abadal abadi a cikin bankamun jukuna. Eh, mutum ya mutu ce ba wata mutuwa, dawowa zai kuma yi, zai kuma dawowa. To ba dawowa malam, ba dawowa. Kana jin Ubangiji yana faɗa wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Eh, rabbirji'uni, kafiri ne zai dinga faɗa haka, Allah ka dawo da ni duniya. Ya ba za ka koma ba. Ke kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Yace wa min wara'ihim barzakhun, kaji inda za a rayu a barzakhu. Allah ya ce kuma za su ta zama a barzakhun nan ila yawmi yub'asuna, sai ranar da ya ce yau yake buƙata kowa ya tashi. Za a dinga fitowa, ya kharjuna min al-ajdasi, za su dinga fitowa daga cikin kaburbura mala.
Amma waɗanda suke tare da shugaba, yas'anu ruhum baina aydihim wa bi aymanihim, suna tashi su ji ashe dama ashe yau muke jira, ai dama yau ce ranar mu, yau ce rana wanda suka tsaya kan lamarin addini, suka hidimta wa al'umma, suka tsaya kan lamarin shugaba, ba su keta hurmatun lahi ba. To Allah ya ce a ran nan za a tashe su suna bakin girma a gurin Allah. To amma ɗan adam in ya lissafa ne, ya auna ya auna, ya ce gaskiya babu wannan, a ƙarya yake kuwa, don da ka san za a yi irin wannan rayuwar kafin ka zo duniya. To saboda haka an mutu, an kaga mutum ya dawo, to ranar alkiyama ce ta yi, za a tashe su. Yawwa, to sai a tashi a wannan rana. Allah ya ce la tasma'u illa hamsa, za a kama tafiya, kuma za a zo siga ya dai gaya maka, amma kaifiyar yadda abin zai yi in an ce tamfadiya za a yi ba za ka iya ba. La ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ce kowane rai duk in a ranar kiyama in an tashi da mai korowa zan haɗa shi da kuma mai mai shaida, haka kowa zai zo gaban Allah. Abubuwa ga sunan iri-iri na arsatul kiyamatu wanda shugaba ya faɗa. Amma yau ƙarfin kaurin hijabi da rashin yadda da shugaba ya sa mutane waɗansu suna ganin wannan abun kamar tatsuniya ne. Eh, za'amal ladina kafaru allan yub'asu, zato suke ba za a tashi ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna, ka gaya musu na ran, ka ce ka rantse da ubangijinka ya shugaba, ka ce na ce sai na tashe su wallahi. Sannan ce sun malatu nabba'un nabi ma amiltum, sannan kuma kowa sai ne mai sikirinin na gaya masa abin da yayi. Allah ce wa zalika ala Allah yasir, wannan abun kuma ba shi da wata wahala a gona, in ji Allah. To mu je.
وتعذيبها أو تنعمها فيها بحسب ذكائها وخبثها.
Sannan kuma waɗanda suka tafi akan aƙidar idan mutum ya mutu to dawowa zai yi, amma zai dawo ta sigar idan ya yi tsarki a rayuwar farko to zai fito a sigar tsarki a rayuwa ta biyu. In yi mummunan rayuwa a rayuwa ta farko, a mummunan rayuwa zai fito. In yi saƙo ya ɓata lamarin Allah, to idan aka zai dawo a cikin halaka zai dawo, ko a dawo a ainihin wato ko jaki ko wani abu, ko ya dawo a raƙumi, ko ya dawo a tsutsa, ko ya dawo a dai abubuwa na wulakanci zai dawo. To wannan duk ƙarya ne wannan, ba haka ba ne. Wannan duk halittu ne na Allah. Wannan halku da yake cewa haza khalqullah, wannan halitta Allah kenan. To Allah shine khaliqu, kuma khalqu sai Allah. Kuma a tsarin halitta abun ban tsoro da ban mamaki gashi nan, ita kanta wannan duniyar, wannan filin da kake gani, abubuwan da jibge a ciki ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka ta iya ganewa. Yanzu yanzu nan ka share gurin nan, ka share zawuyan nan, ai kaga tiles ne, ka share ta, ka gyara ta, duk ka rurrufe ƙofofi, ka zubar da hatsi a nan ko shinkafa, an jima ka dawo ka tarar da miliyoyin kiyashi da zaka gani a gurin nan. A ina ka ɗebo su aka zuba su? Ta wace unguwar, a wace wani gurin aka siyo su aka zuba? Ko kaga sanda aka zo aka sauke su a mota a bakin titi suka shigo nan gurin? Babu. A shi ko ina halku ne a mala a gun yanzu zai ce kiyashi ku tashi. Haza khalqullah. Duk da shine tadbirin halitta fa da kake ji, yana dabbar halitta. Wannan tadbirin wani abun kaɗan iya ganewa, wani ba za ka iya ganewa ba. Ya shirya duk yadda ya ga dama. Shi ya ce tun da kaji ya ce fattaku ni, ku kiyayan, shi ya ce gaskiyan kana da hankali ka kiyaye Allah. In ka gama ka kiyaye shi ba hankali ne baka da shi. To
وكذلك من اعترف بالإلهية والوحدانية.
Haka nan kuma mutumin da ya yadda akwai Allah, wal wahdaniyati, yadda kuma Allah ɗaya ne kuma.
ولكنه جحد النبوة من أصلها عموما.
Sai dai ya ce sam bai yadda akwai annabta ba. A wani Allah ma baka yadda da shi ba ƙwarai.
أو نبوة نبينا صلى الله عليه وسلم خصوصا.
Ko ya ce bai yadda da annabta shugaba ba, me zai samu a gun Allah wannan? Ba gware daina sallah ba ma, in ma yana yi, in kuma baya yi dama gware kai yayi.
أو أحد من الأنبياء الذين نص الله عليهم بعد علمه بذلك.
Ko kuma ya ce bai yadda da ɗaya daga cikin annabawa ba waɗanda Ubangiji ya nassanta su bayan ya san cewa Allah ya faɗi da'irar nubuwa. Ai ɗan adam ina shi ina to in an ce ka ce ka yadda akwai Allah, to ina me ka sani a tare da Allah? Allah bai ina makama take da za a san Ubangiji, sai an gaya ma tukunna. Ya zaɓi bayansa, ya ajiye martabobi kala-kala, kowanne da martabarsa. Tunda kaga tsarin halitta nan, ai gabaki ɗaya tsarin halitta akan afdaliya ya shirya shi. Isa shugabanmu don ya tabbatar da wannan ka'idar, ko tafiya za ku yi, ya ce ɗaya i zama shugaba, ko ku biyu ne, sai to wani za mu tafiya, to waye shugaban tafiya? A kai ne, na yadda kai ne, to shikenan ya ku tafi. A gida akwai shugaban gida, a unguwa akwai shugaban unguwa, a gari ko a ƙauye akwai shugaban ƙauyen nan, dagatai a cikinsu akwai hakimai, shugaban ƙaramar hukuma, akwai sarki, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, duka gabaki ɗaya. Wani Michael ya ce, to tunda a tsarin haka yake, to dole in an haɗa shugabannin duniya gaba ɗaya akwai shugabansu. Waye shugaban nasu? Shi yake so ya samu kurum. Ya dinga bincike, ya dinga bincike, kafiri ne mala. Ya auna mazajen rijalu da suka yi cara a duniya, ya auna ma'aunai, ya sa a kan sikeli, ce zai faɗi result, zai faɗi natijar da ya samu. Ya taru a gaban duniya, ya ce ya auna duk wani shugaba da yake doron ƙasa na kowace nahiya, akwai wani shugaba da aka haife shi a Maka, ya tashi ya hijira ya koma Madina. Wannan duk wanda yake doron ƙasa shine shugaban. Ya ce amma ko sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce to ƙofa a buɗe take, duk wanda yake so shi ma ya duba, ya je ya auna ya gani. In dai ka iya irin auna, ka je ka ga kowa wanda maki ya samu, wanda ya cancanta a ce duk wani mahaluki yana bayansa, je ka auna. Wannan sai shugaba ma. Lamarin shugaba a fili yake ma, sallallahu alaihi wasallam. Aw ahadin min al-anbiya, ko ya ce bai yarda da ɗaya daga annabawa ba. Mu gaba ɗayan annabawa duk wanda Allah ya faɗa ya ce annabi ne, mun yarda. A ka'idar addinin da manzo Allah ya zo da shi, ba za ka ce ba ka yarda da annabi guda ɗaya ba, kuma ba za ka yi wa annabi ɗaya ma izgilanci ba, duk sai ka girmama su.
فهو كافر بلا ريب.
Wannan kafiri ne ba tare da kokonto ba.
كالبراهمة.
Kamar barahimawa.
ومعظم اليهودية.
Da mafi yawan Yahudawa ba su yadda da shugaba ba, su yadda da shugaba ba. Sai su zo, wasu su zo suka ce da shugaba, kai mana shaida, mu so muke a matsayinka na annabi. Sun yadda fa annabin ne ma, amma kai mana shaida mu masoya Allah ne, min yadda muna san Allah. Sai ga wahayi ya zo. Qul, ga ya musu ya Rasulallah, in kuntum tuhibbuna Allah, In dai da gaske kuke kuna son Allah, Allah ya ce to ka gaya musu fattabi'uni, ku zo ku bi ni. Idan kuka bi ni na sa ku kuka yi, na hana ku kuka bari, kuka yi itiqadin ni kuke bi, Allah ce yuhibbukumullah. Ka gaya musu na so su ma. Sharaɗin in so bawa sai dai ya bi ka. Wannan dagaran na Allah kafa wannan doka. In dai kaga Allah ya so ka to annabi ka bi. Kaga baka Allah bai so ka ba to baka ba annabi ba. Kuma duk wanda bai ba annabi ba Allah baya son. Sai ka ba annabi Allah alaihi wasallam.
والأروسية من النصارى.
Isa ganin annabi fa ba ƙaramin abu ba ne malam. Billahi allazi dan ba a san shugaban ba ne. Da an san ganin sama ba za ka dinga afkawa kan wasu maganganu irin wannan ba. Yanzu zamanin da za a ce kasuwa na suna faɗar wasu maganganu, mu ma kan namu sai mun nutsu malam. Eh mun nutsu wallahi. Mun san me ya kamata mu masa. Saboda tsadar sagon Allah, ƙarfin lamarinsa. Dama masu yi masa rashin ladabi ko lissafinsu ma ana yi, ba a lissafinsu. Mu ne za a yi ta neman yadda za a yi Allah ma yadda da abin da kake masa ba. Ƙwarai. To mu'uzzamul yahud ba sa yadda da annabi. Su dama babban masifar su ba su yadda da shugaba ba. Saboda hasada, saboda suna jin cewa su Allah ya zaɓe su a duniya, su ne aka yi kaza da su, aka yi kaza da su. Ba za ka samu 'yan girman kai a duniya irin Yahudawa ba, masu karya alkawari. Ba sa jin bari a cikin sha'anin waɗanda suka yadda da annabi, wanda zahiri ya nuna mana haka a yau. To mu'azzamul yahud ba su yadda da shugaba ba. Da urusiyawa daga cikin nasara.
والغرابية من الروافد.
Da yan hankaka daga cikin rafizawa.
الزاعمين أن عليا كان المبعوث إليه جبريل.
Cewa masu riya cewa Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu shine aka aiko mala'ika Jibrilu zuwa gare shi. Imam Ali ya gamu da abubuwa iri-iri malam. Ya gamu da halaye da rayuwa wanda sai wato abun kasan ya samu wurasa shugaba. Irin abin da ya yi aron gama da shi malam. Ya gamu da ƙalubale a rayuwarsa iri-iri. Ka duba ta hakimin da aka yi malam. Su fa waɗannan hawarijawan fa su suka ce da lokacin da su ‘yan Sham suka ɗaɗɗaga ƙur'anai, aka ɗaɗɗaga ƙur'anai ana cewa la hukuma illa lillah. Imamu Ali ya ce kar ku yadda da abin da suke faɗa, ku ci gaba da yaƙarsu. Sai suka ce da Imamu dole a yadda da hukuncin Allah. Ya za a ɗaga ƙur'ani a ce a zo ƙur'ani ya hukunci ka ce ba haka ba? Sai ce shikenan a tsaya a yi hukuncin. Kuma wai ana tsayawa kuma can ‘yan kwanaki suka dawo suka ce don me isa ka yadda ka ce a yi hukunci da ƙur'anin nan? Nan fa suka ware fa suka ware waƙalla mutum 12,000 suka je suka zauna a wani gocewa yanzu abokin gaban su Imamu Ali ne kurum. To can kuma sai ga waɗansu sun fito, ai dama asali kai ne annabi ma dama. Ya sha wahala malam. Shaddun nas bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu. Kuma ya suka dawo su waɗannan suna cewa kai ne asali dama kai ne annabi. Da mala'ika Jibril ya zo kawo wahayi sai ya kasa gane gunwa ma aka aiko shi. Sai ya tafi ya gun shugaba ya kai masa sako. Kaji nasu ya dinga fama da su. Can yana zaune sai ga a yayi sallah malam, sai ga waɗansu a bakin ƙofa ce mu ma jama'a ka ne yanzu, mu kuma ba wani abu muke cewa ba, an tarabbuna, kai ne ubangijinmu. Malam wannan bawan Allah ya sha tashin hankali a duniya malam. Eh, amma saboda ƙarfin murasa malam da isamu haka kafafuwansa ba su rawa ba, haka ina tafi akan lamarin shugaba. To rafida wannan Haka suka zo suna cewa. To.
كالمعطلة والقراملة.
Haka nan kamar mu'addilawa da kuma ƙaramidawa, su ma ba su yadda da annabta ba.
والإسماعيلية.
Da kuma Ismailiya, su ma ba su yadda da annabta ba.
والأنبرية من الرافضة.
Da Ambariyawa daga Rafizawa, su ma ba su yadda da annabta ba.
وإن كان بعض هؤلاء قد أشركوا في كفر آخر مع من قبلهم.
Ko da yake waɗannan sun kafirta da a wani kafircin kuma daban tare da wanda suke gabaninsu, ko ne da irin mugayen aƙidunsu da irin abubuwan da suke wajaharwa zuwa mabiyansu.
وكذلك من دان بالوحدانية وصحة النبوة.
Haka nan kuma duk wanda ya yadda da wahadaniya, ya yadda akwai Allah, kuma ya yadda Allah ɗaya ne, sannan ya yadda da kuma annabta annabta gaba ɗaya, duk wani annabi ya yadda da shi.
ونبوة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ya kuma yadda da annabtan manzon Allah kuma har ila yau ya yadda shugaba shine khatimun nabi'ina. To.
ولكن جوز على الأنبياء الكذب فيما أتوا به.
To sai dai shi kuma nasa bala'in cewa duk abin da annabawa suka zo da shi na cewa ko ai sallah, ko ai azumi, ko ai za a yi tashin kiyama, ko za ke duk gaba ɗaya ƙarya ne, ba wani abu na gaskiya da suka faɗa.
ادعى في ذلك المصلحة بزعمه أو لم يدعها.
Domin wa'yansu su masu wannan da'awar sun rabu gida biyu. Akwai wanda suka ce da annabawa suka zo suka ce in kai da'a Allah zai sa ka aljanna, in kai saɓo Allah zai sa ka a wuta. Suka ce sun faɗi haka ne ba don hakan gaskiya ba ne, sun faɗi haka domin maslaharsu. Me maslaharsu? Idan sun shata layi kar a samu mai tsallakawa. Malam, an samu shaidanu a duniya, an samu lalatattu a duniya malam. Eh, gashi ana cewa afil haqqi shakkun ba'da alfi dalalatin, babu kokonto. Ai shi shugaba in ka gan shi kokwanton Allah ya tafi. Eh, uritu bi khairil khalqi khayra mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mirai. Eh, haka ya ce, uritu bi khairil khalqi khayra mara'i. Ganin zatin annabi zai sada ka da Allah. Ganin zatin shugaba zai sa ka ji tabbas duk abin nan da aka faɗa haka ne. A nan ne za ka ji su Imamu Ali suna cewa yadda suka samu irfani gurin annabi, in an fito da jahannama sun ganta, tsoronsu da Allah ma ba zai karu ba. In an fito da aljannar, iya yadda suke dai daga nan iya inda za su tsaya kenan. Da kaji fa. To mu je. Aw lam yadda'iha, ko ba su yi da'awar haka ba. To wannan wanda ba su yi da'awar maslaha ba shine kaga sauran mutane su ma sun yadda dai suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma wani a haƙiƙa can ƙuryar zuciyarsa, malam, wannan abubuwan kamar tatsuniya yake jin su. Ina wata aljanna take, ina wata wuta take? To wannan sai imani kenan, imani wanda ya bi Allah. Allah ya faɗa, Allah ya ce mun tanaji aljanna uiddat lil muttaqina. Eh, wutan nan, aljannan nan masu tsoron Allah muka tanadawa, wa'anda kuma ba su ba Allah ba suka yi kangara a duniya, an tanajar musu wuta.
فهو كافر بإجماع.
To wannan kafiri ne da ijma'in malamai.
كالمتفلسفين.
Kamar 'yan falsafa.
وبعض الباطنية والروافد.
Da kuma shashin baɗiniyawa da kuma rafidawa.
وغلاة المتصوفة.
Da kuma masu ƙetare iyaka daga cikin 'yan da'awar sufanci.
وأصحاب الإباحة.
Da ashabul ibahati, 'yan ibaha, duk abin da kaga dama kai, duk magana wai akwai wani wannan halal ne, wannan haram ne, wannan ba kyau, wannan da kyau, to duk babu wannan. Ka rayu kurum ba ruwanka, abin da ka ga ma daɗi ka ɗauka, wanda bai ma daɗi ba ka bar shi.
فإن هؤلاء زعموا أن ظواهر الشرع وأكثر ما جاءت به الرسل من الأخبار.
Domin cewa waɗannan mafi yawancinsu suna riya cewa zahirorin shari'a da mafi yawan abin da manzanni suka zo da su na daga labarai.
أما كان ويكون من أمور الآخرة والحشر.
Na daga abin da ya kasance na farkon halitta da kuma abin da zai kasance na daga al'amuran lahira.
والحشر.
Da kuma taron alkiyama. Da taron alkiyama.
والقيامة.
Da kuma aljanna.
والجنة.
Da wuta.
والنار. ليس منها شيء على مقتضى لفظها ومفهوم خطابها.
Suka ce babu wani abu da yake nuna haka. Duk wannan da ake faɗa da lahira da taron alkiyama da aljanna da wutar, suka ce duk sakayawa ne kurun, ba wani wuta, ba wata aljanna, ƙarya suke yi.
وإنما خاطبوا بها الخلق على جهة المصلحة لهم.
Bari dai cewa wai annabawa sun gaya wa mutane ne akwai lahira, akwai taron kiyama, akwai aljanna, akwai wuta, dan idan sun faɗi magana a ce an yadda, su tsorata mutane kada su yi sabo, su kwaɗaitar da mutane don su yi ɗa'a cewa akwai aljanna.
إذ لم يمكنهم التصريح لقصور أفعالهم.
Shine Maulan Mushehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ce idan da can ba a yadda ba, yanzu ɗan yanzu ya kasa yadda? Eh, mutumin da ya zo wannan zamanin ya ce ba wuta? Mutumin da ya zo a wannan zamanin ya ce ba aljanna? Eh, ka je ƙasashen su Dubai mana, irin su ƙasashen nan na China ɗin nan, su Gonzo ɗin nan, ka je ka ga yadda ɗan adam ya tsara birni wanda in ba inda an ce da kai a wancan zamanin ga aljanna ya ce ka yadda. Kuma ɗan adam ne da hannunsa yana zuba kankare, yana yin menene iya haka. Yanzu kuma saboda shi yau ɗaya rubuce yake cewa saboda matsowar kiyama sai ga irin su mahaukatan bama baman nan sun bayyana, a jefo bam itashi al'umma gaba ɗaya. To yanzu an gaya ma makagin halitta ya halicci wuta, ka ce babu? Eh, ɗan waɗansu duwatsu ne fa na uranium ɗin nan, in an ɗauko su ko a haka ka ɗauko ka ɗan jona saka, sai ka ga suna tartsatsin wuta a junansu. To kuma an ce da kai makagin halitta shi kuma ya halicci wuta, to kai kuma ka ce baka yadda ba. Ya kuma kafa doka ya ce abu wannan ka'idar, ka ce ba za ka bu ba. Yanzu shi ne wani profesa sun je gidan wani babban mutum ya gina babban gida, an yi wani irin gini na ban mamaki. To shi ne sun shiga, sai jawo ɗaya profesan abokinsa, sai ce idan da ban yadda Allah zai halicci ya halicci aljanna ba, to yau na yadda. Yace mai isa? Yace to in dai dan adam zai iya wannan abun, to kuma Allah ya ce da mu yayi aljanna ma ce ban yadda ba? Yace na yadda. Kaga dan adam ya kera, yayi wata irin kira da sai ka rantse da Allah ba hannu ne yi wannan abun ba. To yanzu duk wanda yake a raye a yanzu, ai an yanke masa hanzari, an yanke mar hanzari. Akwai abin da yanzu aka fesa shi, ka duba abin da ya faru a aikin hajjin nan, dan wani dan abu ne fa aka ce wai an fesa wa mutane, miliyoyin mutane dubbanni ga su nan ba iyaka, kowanne ya shaƙa ya mutu a take. Da ya kai musun wanda ya ce idan na sa aka yi busa fasa ika mun fi samawati wa man fil ard, duk wanda yake ban ƙasa da sammai sai ya faɗi ya mutu, in ji Allah. To annabawa da suke faɗa haka ba dan maslaha suka faɗa ba, dan maslaha ba.
ومضمن مقالاتهم إبطال الشرائع.
Kaga abin da maganar su take ɗauka cewa duk shari'o'in nan gabaki ɗaya babu su, an ɓata su.
وتعديل الأوامر والنواهي.
Da idan an ce a yi kaza a ba kaza, su ce duk wannan babu, in dai an bi wannan ka'idar tasu, to ba magana umarni ba maganar hani.
وتكذيب الرسل والارتياب فيما أتوا به.
Haka nan kuma sun ƙaryata annabawa cikin abin da suka zo da shi.
وكذلك من أضاف إلى نبينا صلى الله عليه وسلم تعمد الكذب فيما بلغه.
Haka nan kuma duk mutumin da idan gana wa shugabanmu wato ganganta sarefa, ina ya shugabanmu shine Sayyidina Sidiqun fa ake shugaba gaskiya sunansa, ita kanta shine gaskiyan ma. Eh, shine wanda irayu a wani irin manhaji wanda wannan manhajin bai taɓa saɓan Allah kamar ƙwayar zarra ba, ya kaucewa hanyar Allah kamar silin gashi ƙwaya ɗaya bai taɓa yi ba. Akan hanyar Allah da yake tafiya ya ɗan lankwasa kamar yadda gashi ya ɗan lankwashe ɗin nan bai taɓa yi ba, bai taɓa saɓul da baka ba. Shi sai gaskiya kurum. To amma Allah duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
فيما بلغه وأخبر به.
A cikin abin da ya zo da shi ko kuma ya ba da labari za a yi wannan abin. Ai duk abin da ya ba da labari za a yi, ai za a yi ko kuma an yi su ma. Eh, ya faɗa ya ce akhbirni an sa'a, faɗa min yaushe za ta shi alkiyama. Sai ya ce a mal mas'ulu an hadi alama min as-sa'il. Sai ya ce to akhbirni an amaratiha ya rasulullah, to gaya min tun da ranar ba za ka gaya min date ɗin da za ta shi kiyama ba, to yanzu ka gaya min alamominta, idan na ga wannan abubuwan to in tabbatar da cewa alkiyama ta kusa. Malam ba sai shugaba ya fara bayani ba, ce an talidal amatu rabbataha, kaji fa na farko kenan. Wa an taral hufata al'urata al'alata ri'a sha'i ya tadawaluna fil bunyani. Yanzu in shugaba bai taɓa faɗa wani abu ba sai wannan, ɗan adam ya isa ya ja da lamarin annabi? Ya ce za ka ga a can wancan in lokacin ya matso, za ka ga marasa takalma, matsaraitan mutane, talakawa wanda ba su isa komai ba. Sai za ka zo ka ga dogwayen gine-gine suna kerawa. Yanzu gaskiyar annabi ba ta tabbata ba? Yanzu wayannan kafiran duniyan duk ba su fasu kenan ba. Eh, al'urata ne, matsaraita ne, al'alata talakawa ne, ri'a sha'i makiyaya ne. Amma yau ka duba tadawuli a cikin bunyad. A lokacin su faɗa kuna kurin ake gigginawa fa, kan bene ma a Maka babu, har shugaba ya fita daga Maka. Da ije Madina ne aka samu bene a irin gidansu Abu Ayuba. Amma shugaba ya ce tadawulul bunyan, idan alkiyama ta matso zaka ga ba abin da ake so sai a dogayen gine-gine. Yanzu ya kake ganin wannan magana? Eh, an yi a Dubai, an yi ginin da ya kusanci girgije ba. Yanzu Saudiya sun ce nasu wanda za su sai ya shiga cikin girgije ya fita. Ana nan kuma na Jidda an fara aikin ma, yau ba dare ba rana ana nan ana aiki. Ya taɗawalu na filbunyan, sai a hawa 100, a hawa 50, kullum taɗawuli a maganar shugaba ce dole sai ta tabbata. Ya ce kuma yana daga alamun lokacin alkiyama za a wayi gari amana za ta yi karanci. Kaji shugaba mala ya ce idan aka samu mai amana guda ɗaya za a dinga yaɗawa unguwa-unguwa ana cewa an samu mai amana a guri kaza. An yi haka ko ba yi ba? Yanzu da ka shiga Google ka rubuta wanda ya tsinci dalolin nan ya je ya mayar, za ka ga da ana yaɗa har hotunansa. An gayyace shi, mun je Legas maulidi, sai muka gan shi mun shiga a cikin jirgi ya ce ga mai amanan nan, ka gan shi nan wanda ya mai da kuɗin nan, wata ƙungiya sun gayyace shi a Legas, ya je ya zo muka gaisa da shi. Shi ne wanda ya tsinci kuɗi ya mayar. A zamanin sahabbai za a ce an kula da wannan ma? Wanda sahabin annabi Ya zo ya ce da sai na Umaru, ga akwakun zinare, zinare ne kurin a ciki, da suka je Rum suka yi yaƙin nan, yaƙin Qadisiyya, ya kawo sai na Umaru. Sai na Umaru ya duba iga dukiya, ya ce baka ɗau komai ba. Ya ce to da zan ɗauka in sai silifa mu nan sa ƙafata tun daga can a ƙafa na to ko silifa ban da shi. Ya da abin da ma za ka gane kenan. Ka ji rijalu mala. To shugabanmu ya ce idan lokaci ya zo za a ce masu irin wannan amana an rasa yadda za a yi. Yanzu ka duba zaman da ake, masu kuɗi waɗanda suke da hali a hannunsu sun rasa yadda za su yi, waɗanda ba su da kosisi sun rasa yadda za su yi, domin kowa tsoron kowa yake ji. Kai kana da kuɗi kana tsoron kafa in jawo wani ni ya tura ranar shi ya shiga cikin inuwar, kar kuma shi kuma wannan yana tsoron dan me wani bai kira ni ba. To ka gani, saboda mun shugaba ya faɗa, amma na karanci za ta yi, a rasa ya za a yi. Kalla wanda za ka ga an haɗu ana kasuwanci, ana yaron kasuwa, sai ka ga wata ran kotu ce za ta raba su. To ka gani, to shugaba ne ya bayani ma duk abin da za a yi na ƙarshen duniya, billahi lazi annabi ya faɗe shi, ya faɗa za a yi kaza, za a yi kaza, duk wayoyin hannun nan ya faɗa za a yi su, ya faɗi za a yi jirgin sama, ya faɗi za a yi wannan shabakan nan ta intanet ɗin nan, duk ya faɗa za a yi su, duk ya faɗe su, sallallahu alaihi wasallam. To mu ƙara.
أو شك في صدقه.
Ko kuma mutum ya dinga kokonto a cikin gaskiyan manzan Allah, ko kuma ya saki magana mara daɗi a haƙƙin annabi.
أو قال إنه لم يبلغ.
Ko kuma ya ce bai isar da saƙo ba.
أو استخف به.
Ko kuma ya faɗi magana ta izgili ga annabi. To yanzu gashi nan ba kasuwar da ake ci kenan ba, eh, mutane suna ɗaukan wannan al'amari kankani, tasibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kana jin alƙaliyar ne ya faɗi wannan, a wistakhaffa bihi, akwai kalaman da izgili ne ga janibin annabi, ba a faɗa masa wannan zance, ko ta ɓangaren kariya ko ta ɓangaren menene, ba gaya mara, ba a faɗa. Me yasa mutane suke yin haka? Ce wai kai gashi nan ka samu wani abu wanda sai ka faɗa dole, kuma sanda ka faɗa ɗin ka san ka rabu da Allah a sanda ka faɗi wannan. Ya za a dangana wa shugaba ta waya a zauna lafiya? Babu tawaya a tare da shi. Dalilin ma yin ashafa kenan, ji alƙali yalla ce ya yi ashafa ne don kar a samu wani ɗan adam ya rafa wa manzan Allah wato tawaya kamar riɗin farce ne, auka sarrafi mansibihi kula mata zufrin, ya taƙaita akan matsayin annabi kamar reɗin farce. To yanzu an wuce reɗin farcen mu. Wai karatu ne wannan? Billahi lazi ba karatu ba ne, wuta ce kawai, wuta ce. Duk mutumin da ya shiga wannan harka zai kuma dinga jin wani ƙarfi a ransa cewa yanzu da'awa yake zuwa ga addinin Allah, eh, jihadi yake yi. Ha, wallahi ba abin da kake yi, eh, wuta ce kake yi wa ƴan uwanka tallansa. Gashi nan wanda duk wanda zai faɗi wata magana wacce take wannan maganar ana faɗarta ka san tawaya ce, to ba dai manzon Allah ba, ba dai shugaba ba. Malam, an gaya mana yadda shugaba yake. Eh, Qur'ani ya gaya mana yadda shugaba yake, waɗanda suka zauna da shi sun gaya mana yadda shugaba yake. Suna cewa in ya fito ya zauna sai ka ga unuquhu min safa'il fiddati, kana kallon wuyan shugaba sai dai ka dinga ganin wato yadda ka san zinare ne ke gudana a wuyansa saboda haske. Malam, idan ya taba kan yaro Din da yaron ya shiga duniya sai an gane yau annabi ya taɓa wannan yaron. An safiya ta yi, ‘ya'ya an dinga aiko, duk wata uwa da ta haifa ɗa ta aiko da ɗanta. In ba a samu ya ɗauke shi ba, ko ya taɓa mata ɗan ma, a ɗauka a mayar mata da shi. Waɗansu a samu ya ɗauke su, waɗansu ya shafa kansu, wasu ma an kawo su ya buɗe bakinsu ya musu busa a ciki. Kowane gida a cikin Madina in safiya ta yi sai an ɗauko ruwa an kawo don buƙatar su ya sa hannu a ciki, saboda suna buƙatar nuraniyan nan da ya zo da ita. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba, ƙuda ya taɓa fata annabi tun da Allah ya shi bai taɓa ba. To me yasa wasu suke so su dangana masa abin da bai dace ba? Da da'awar su malamai ne, su da'awar suna karatu. To idan sun fada cikin wannan tashin hankalin, sai mun yi taka tsantsan, musamman kuma da ya za mu kalle su. Kar ka zama kai ma abokin tallan wannan aƙidan ne ta wani gefen daban kuma. Kiyaye darajar shugaba, a kiyaye martaba annabi. Allah baya ji baya ganin wani mai kima in ba manzo Allah ba. Duk rijalan nan malam shugaba suka bi, sai karansu ya kai tseko a gun Allah. Dan ka tara ilimi baka ganin girman annabi, baka tara komai ba, baka da komai a gun Allah. Shugaba ba wasa ba ne malam. Duk wani nakali da za a yi da zai kishiyanci annabi, abin a fili yake, a fili yake. Wanda hadaratu zati take wannan mu'amala da shi, Allah yana ba shi labari, ina ba shi labaran mutanen annabi Lutu, ga abin da mutanen nan suke yi, ga irin mummunan aikinsu. Can a tsakiya ma Allah dan ya ƙarfafa wa shugaba yake cewa la'amruka, ya ce na rantse da rayuwarka shugaba, kaga abu innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Wanda Allah ya masa wannan, malam yasa ki ɗauko ƙananan abubuwan da ba su kai wasan ƴan tsana ba ake so a raba zuwa gare shi. Subhanallah, Allah kiyaye mu. Ainihin wato ƙarfin abu ne in yi ƙarfi yi ƙarfi, har ɗan adam sai ya dinga ganin wai yana da wani ikon da zai iya tunkara wannan abu. Ƙarfin shugaba ya fi ƙarfin ka iya tunkararsa da irin wannan abubuwa da ake yi. Ta salati gare shi, mi ta girmama shi, mi ta yi salati, ta yi salati. Daga cikin rijalu akwai wanda ya faɗa ya ce da aka faɗi cewa shi shugabanmu ya fi kowa wa ƙari a duniya da sakina da nutsuwa, cewa idan an kunna fitila, idan manzo Allah ya gilma ta gabanta, ko motsi ba ta yi, saboda ƙarfin sakinar samala. Ya haɗa kishiyoyin juna sai dai kamalarsa ta sake fitowa, cewa idan yana tafiya ba zari almishiyati ne, ba tafiya irin ta sarakuna yake yi ba, ina tafa kamar ba zai tafi ba, ciccira yake yi. To kayan kai wannan ciccira cewa za a yi wata larura ta same su. Amma shi sun ce, in ji Abu Huraira, ce muna bin sa da gudu gudu, kai ka ce kasan naɗe masa ita ake yi. Ya ce amma mu sai dai ka gan mu a cikin wani iri wurjan wurjan malam, shi ko ba za ka taba ganin abu mai kamala a duniya idan yana tafiya. Sa abubuwan da ake yi, wallahi tallahi mutane mu kiyayi kanmu, kiyayi kanmu akan annabi. Manzon Allah ba wasa ba ne. Kariyar da Allah halara take bashi, duk wani annabi fa kana jin fa idan ya gamu da wasu ƙalubale, amma wasu a yayyanka su ma, sai ku aiko masa yake cewa wallahu yasmuka minan nas. Ni aiki na shine na ga fitowa suke da barandami da adduna suna kare ka, ka ce na ba wa kowa hutu ya tafiyarsa. Wannan aiki ni ne zan yi wannan aiki, saboda abin da yasa su suna yin bacci suna mutuwa, ni ko bana bacci bana mutuwa. Saboda haka ni zan kula da kai. Allah shi ke kula da annabi. Duk mai jimurin ya jefa masa tawaya ya ci gaba da yi, amma Zai tadda Allah, Allah kuma zai gaya masa abin da ya yi. Abu Lahab da ya mutu, Abu Jahil ya yi ru'ya da shi, da i gan shi sai ya gan shi a cikin wani yanayi, sai ya firgita. Farkon abin da ya gaya masa, ya ce duk firgitar da za ka yi, ka riga ka halaka, saboda kun cutar da Muhammadu. Ba a taba shi a huta lafiya, ba a taba shi a wanye lafiya. Allah ƙara masa tsira da mun, ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Shehi Allah saka masa da alkhairi, ƙara masa alkhairi. Shi halifa Allah ya taimake shi, saka masa da alkhairi. Allah ya saka wa khalifa da alkhairi. Wannan zawiya tamu Allah ya ƙara kiyaye mana ita, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa saƙon ta'aziyar mu na wannan zawiya ya zuwa ga Malam Harisu Najaf, mahaifinsa yau Allah ya karɓi ransa. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Muna miƙa ta'aziyar mu a gare shi, yanzu ake sanar da mu wannan rashi da aka yi. Allah ya gafarta masa. Dukkan magabatan mu Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa mu gama lafiya bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bako zakira dan yi mana infirajin nan ko da bai tuka.
Wani waye ya kai waye kamar ga Annabi Muhammadu? Wa ya san asali yana haka, wa ya san matuƙar rabon katin da Allah ya yabe ka, wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Rabana cika arzikinmu har ka kai mu zuwa ga samu saduwa da abun bidarmu sayyidul wara shugabanmu murna ba da fariya ba. Rabana.